Gwamnatin jihar Kano ta jaddada aniyarta na ci gaba da inganta ma'aikatu da kuma hukumomin gwamnati da ma wasu daga cikin kamfanoninta domin samar da ababen more rayuwa ga al'ummar jihar. Gwamnatin jihar Jigawa ta fara wani yunƙuri na samar da wajen jigilar kayayyaki a filin sauka da tashin jirage na jihar da ke Dutse. An yi kira ga 'yan jaridu a ƙasar nan da su riƙa yaɗa labaran da suka tantance domin kaucewa afkuwar rikici ko kuma cin zarafin wasu mutane. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa. Sunana Sarabiu Bello, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa a shirye take wajen ganin ƙara farfaɗo da wasu daga cikin kamfanonin gwamnati da ma ƙara inganta su domin tabbatar da samar da ababen more rayuwa ga al'ummar jihar ta hanyar kula da su da ma ƙara ba su kulawa ta musamman. Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf shine ya bayyana haka a lokacin da ake ƙaddamar da wasu motocin jigilar fasinjoji na kamfanin Kano Line mallakar jihar guda 40 waɗanda aka sabunta su domin ci gaba da zirga-zirga da kuma ƙara inganta harkokin sufuri a faɗin jihar da ma wasu jihohin cikin ƙasar nan. Wakilinmu Abdullahi Mustapha na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Kamfanin sufuri na jihar Kano, wato Kano Line, na yin aiki a hanyoyi da dama da ke faɗin jihohi 24 a Najeriya da wasu maƙotan ƙasashen Afirka ta Yamma. Sai dai tsawon watanni akwai wasu motoci guda 40 masu ɗaukar mutum 18 da suka daina aiki sakamakon matsaloli daban-daban da suke fuskanta. A wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnati na ƙarfafa hukumomi da samar da damarmakin ayyuka da sauƙaƙa sufuri, an gyara waɗannan motoci kuma yanzu za su iya fara aiki ko da yaushe. A yayin ƙaddamar da su, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana wannan mataki a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnatinsa na farfaɗo da kyakkyawan aiki da kima a hukumomin gwamnati baya ga samar da guraben ayyuka ga matasa.
Wannan ɗan biki da muke a yau, wato biki ne na nuna farin cikinmu a kan yanda aka gyara wannan motoci, aka kuma farfaɗo da ayyuka na yau da kullum na wannan hukuma.
Ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da samar da kuɗaɗe a fannoni da suke da muhimmanci wajen samar da ci gaba da kuma inganta walwalar mutanen jihar. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Jigawa ta ƙara sabunta wani yunƙuri da take yi na ganin an samar da wurin jigilar kayayyaki daga ƙasashe daban-daban zuwa filin sauka da tashin jirage mallakar jihar da ke Dutse. Wakilin Musa ni Labaran Salisu ya ba mu rahoton cewa Gwamna Umar Namadi shine ya bayyana haka a lokacin da ya karɓi bakuncin tawagar ma'aikatan hukumar da ke kula da zirga-zirgar jiragen sama a ƙasar nan, inda ya bayyana ƙoƙarin da gwamnatin sa take yi wajen ganin an ƙara inganta wannan ɓangare da ma ƙara samar da ayyukan yi a faɗin jihar. Ka ci gaban rahoton nasa.
Tawagar ta zo jihar Jigawan ne domin gudanar da aikin daidaita na'urori da nufin tabbatar da cewa kayan aikin zirga-zirga da na gudanar da filin jirgin sun dace da ƙa'idojin zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa bisa tanade-tanaden da aka gindaya domin samar da sufuri na jirgin sama cikin aminci da inganci. Gwamna Umar Namadi, wanda ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da inganta kayayyakin more rayuwa na filin jirgin, ya bayyana cewa gwamnatin jihar na da aniyar bunƙasa hanyoyin tattalin arzikin Jigawa domin ƙara haɓaka ci gaba da bunƙasa jihar. Ya ƙara da cewa filin jirgin saman na taka muhimmiyar rawa wajen jawo zuba jari, bunƙasa kasuwanci da ƙarfafa haɗin kai a cikin jihar da ma wajenta. Yayin ganawarsa da tawagar da ta kai ziyarar, gwamnan ya jaddada muhimmancin filin jirgin ga faɗaɗa tattalin arzikin jihar Jigawa, inda ya ba su tabbacin cikakken goyon bayan gwamnati domin ƙara inganta ayyukan nasa. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin tasa ta amince da ware kuɗaɗe masu yawa domin haɓakawa da zamanantar da kayayyakin more rayuwa a filin jirgin.
Abin da muka fuskanta bayan bayanin da suka mana, lalle wannan abun abu ne wanda ya kamata mu riƙa yin sa ma a lokaci zuwa lokaci domin mu tabbatar da cewar wannan filin jirgin sama yana nan a matsayinsa na ɗaya daga cikin filayen jirgin sama a Najeriya da ke alfahari da su. A koyaushe tunaninmu shine mu tabbatar da cewar dukkan wani abu da za mu yi akan waɗansu na'urori da muke da su, mun tabbatar da cewar na'urorin nan suna nan sun yi daidai da yadda ake buƙatar su zama.
Masu ruwa da tsaki na ganin cewa wannan ƙuduri zai ƙarfafa harkokin sufurin jirgin sama a jihar, tare da ɗora jihar Jigawa a kan turbar samun ci gaban tattalin arziki da zamantakewa mai ɗorewa. Ƙarshen rahoton kenan. Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
An yi kira ga 'yan jaridu a faɗin ƙasar nan da su riƙa tantance labaran da suke bayarwa domin kaucewa afkuwar haɗawar rikici ko kuma cin zarafin wasu mutane a labaran da ake gudanarwa. Wannan kira an yi shi ne a lokacin da ake gabatar da wata lacca ta watan Ramadana wadda ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Jigawa ta shirya. Wakilinmu Awal Muhammad Kazaure na ɗauke da ci gaban rahoton.
Farfesa Abubakar Sani Birnin Kudu ya gabatar da wannan batu ne inda ya jaddada muhimmancin aikin jarida da kuma illolin yaɗa labaran ƙarya, jita-jita ko ɓatanci ga ƙasa ko shugabancinta. Ya tunatar da 'yan jarida cewar kowane labari da suke yaɗawa ya kamata ya zama mai amfani ga al'umma, musamman idan zai taimaka wajen kawo zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Ya ƙara da cewar idan aka bi wannan hanyar za su samu lada, amma idan aka yaɗa ƙarya za su fuskanci zunubi.
Ku 'yan jarida iyaye ne masu guiding wasu. Muna fata a samu canji da zai amfani wannan al'ummar tamu ta hanyar maganganu na ƙarya a yi countering ɗinsu, kuma a shiga comment section na Facebook da ake yawan rashin adalci da cin mutunci ga musulunci, a riƙa maganganu na hankali. Ba ma goyon bayan zagi, ba ma umarnin a yi zagi, ba ma umarnin a yi tsokana da za ta jawo tashin hankali a gari tsakanin musulmi da ba musulmi ba. Wannan abun wasu suke so mu shiga, amma mu dole mu yi ƙoƙari mu avoiding shiga irin abin da zai jawo tashin hankali.
Wasu daga cikin manyan baƙi da suka halarci wannan taro sun yaba wa gwamnatin jihar Jigawa bisa goyon bayanta da kuma taimakonta wajen shirya wannan taro a cikin watan azumin Ramadan.
Demarcation line da yake raba tsakanin professional journalist da amateur ko an yi blurring ɗinsa. Kowa ma ɗan jarida zai zauna a ɗakinsa kawai ya buɗe su ko. Ana maganar gatekeepers, editors, yanzu ba kowa editan kansa ne. In na ga dama zan rubuta, zan ɗauki waya ta rubuta abin da na ga dama tura.
A kasancewar ƙungiyar 'yan jarida da kuma kafafen yaɗa labarai, nauyi yana kanmu dangane da faɗakar da mutane abubuwa da ya kamata ya dinga wanzuwa ko kuma abubuwan da suke a wakana a cikin al'umma.
Taron ya samu halartar jami'an gwamnati, al'ummar gari, 'yan jaridu da sauran masu ruwa da tsaki. Awwal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Dabino wani abinci ne ko kuma wani kayan marmari ne da mafi yawanci aka fi shuka shi a inda ake da sahara, da mutane da dama ke amfani da shi, kuma yana zuwa iri-iri daban-daban. Wannan dabino dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake shawarta al'ummar musulmi da su riƙa amfani da shi a lokacin da za su karya azumi, domin mahimmancin da gare shi a jiki da kuma ƙara bawa garkuwar jiki ƙarfi domin ci gaba da ayyukan ibada. A wani rahoto na musamman da wakilinmu Usman Gambo ya haɗa mana, ya yi nazari dangane da muhimmancin da dabino yake da shi a jikin ɗan adam, tare da kuma yadda cinsa da yawa ke yin illa ga jikin ɗan adam idan aka ci shi.
Dabino na daga cikin 'ya'yan itatuwa da musulmi ke yawan amfani da su yayin buɗe baki a watan Ramadan, bisa koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Najeriya, musamman a jihar Katsina, al'ummar musulmi na ɗaukar dabino a matsayin abinci mai matuƙar muhimmanci yayin buɗe baki.
Musulmi idan lokacin buɗe baki ya yi, an fi son ya fara amfani da dabino, dabinon kuma wanda yake nunanne. Idan ba nunanne, sai amfani da busasshe. Sannan idan babu wannan, sannan sai amfani da wani abu daga fruit ko ruwa.
Wata ƙwararriyar masaniyar abinci a asibitin koyarwa na tarayya da ke Katsina, Hajiya Bilkisu Nasir, ta bayyana cewa dabino na ɗauke da sinadarai da ke ƙara kuzari da taimakawa wajen maido da ruwa a jiki bayan dogon azumi. Ta ƙara da cewa dabino na samar da muhimman sinadarai da ke sauƙaƙa narkewa abinci tare da taimakawa jiki murmurewa bayan tsawon awanni ba tare da an ci komai ba.
Amfanin dabino dai dama jiki idan lokacin azumi ya zo, jiki yana abin nan yana rasa sinadarin glucose wanda yake ba da ƙarfi na ɗan lokaci kamar awa 8 haka. To wannan dabino zai taimaka nan da nan jiki ya dawo da glucose ɗin shi cikin ɗan ƙaramin lokaci.
Wasu 'yan kasuwar dabino a cikin birnin Katsina sun bayyana ƙalubalen da suke fuskanta, musamman wajen samar da ingantaccen dabino iri-iri ga masu siya cikin farashi mai sauƙi, la'akari da ƙaruwar buƙata a watan Ramadan.
Kafin watan ya kama, muna kawo dabino ne kowane kala da babba da ƙarami bisa farashi mabambanta. To kuma yanzu azumi ya zo, muna mai da hankali ne wurin kawo dabino mai inganci wanda insha Allah duk wanda ya sayi shi zai na'am da shi.
Kuma yana sa mutum ƙarfi haka sosai, kuma yana sa mutum ya samu dama da cikin shi zai buɗe ya dinga cin abinci, saboda wani lokaci cikin azumi ba kowa ke son cin abinci ba, amma wannan cin dabinon da mutum zai yi to yana samun cikin shi ya buɗe haka, sai ya dinga cin da sai abinci ya dinga shiga sosai yadda ya kamata.
Masana kiwon lafiyar na ci gaba da jan hankalin jama'a da su riƙa cin dabino gwargwadon kima tare da kaucewa wuce gona da iri domin gujewa wasu matsalolin lafiya da ka iya tasowa. Ƙarshen fasarar rahoton kenan.
A nan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya bayyana cewa komawarsa jam'iyyar APC na ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci da ya ƙara haɗa kan manya-manyan 'yan siyasa da ke faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi bakuncin wato shugabannin mazaɓu da kuma na ƙananan hukumomi na jam'iyyar APC a fadar gwamnatin jihar da ke Kano. Wakilinmu Abdullahi Mustapha na ɗauke da cigaban rahoton.
Kwamitin shirya zaɓen shugabannin mazaɓu da na ƙananan hukumomi na jam'iyyar APC a jihar Kano na ƙarƙashin jagorancin Lantap Dabang daga jihar Filato. Ya jagoranci sauran mambobi zuwa gidan gwamnati domin yaba wa Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa abin da suka kira shawarar da ya yanke wajen fifita buƙatun jama'ar jihar Kano wajen komawa jam'iyyar tasa ta APC. Gwamna Yusuf ya bayyana cewa manufarsa ta fifita Kano ta mayar da hankali ne kan haɗin kai da kuma ci gaba mai ɗorewa ga jihar. Ya bayyana cewa sauya shekar tasa ta siyasa ta kawo zaman lafiya da haɗin kai tsakanin gaggan 'yan siyasa na jihar, inda a yanzu suke haɗa kai wajen ganin cewa jihar ta samu ci gaba mai ɗorewa. Gwamnan ya kuma yaba wa 'yan kwamitin bisa yadda suka gudanar da zaɓukan na mazaɓu da ƙananan hukumomi cikin nasara. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Masu kallon muka ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin mu ci gaba, za mu dakata nan domin karɓo waɗannan saƙonni, sai ku dakace mu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne da
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. An yi jana'izar tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina Bello Musa Ɗan Kano wanda ya rasu a kwanakin baya.
Ɗaruruwan mutane da kuma waɗanda suke nuna alhininsu ne suka halarci jana'izar tasa, ciki kuwa har da mataimakin gwamnan jihar Katsina Faruk Lawal Jobe. Habibu Husaini na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Wannan ita ce sallar jana'izar da aka gabatar ga sanannen marubucin nan kuma tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, Bello Musa Ɗan Kano, wanda ya rasu a safiyar yau. Marigayi Ɗan Kano ya rasu yana da shekaru 76 bayan ya yi fama da jinya mai tsawo. Marigayin ya rasu ya bar yara uku da jikoki da dama. Wasu daga cikin iyalai da abokan hulɗa na marigayi Bello Musa Ɗan Kano sun bayyana shi a matsayin mutum karimi wanda kuma yake koyaushe a tsaye wajen ganin ya kyautata rayuwar al'umma.
Yadda ya sami shaida, Allah mu ma ka ba mu ikon samun irin wannan shaida, kuma ta zama dalilin tsira a gare shi da a gare mu baki ɗaya. Allah ji kanshi.
Mutum ne mai haƙuri, baya da kwaramniya.
Mutumin kirki, mutum ne mai tsare gaskiya.
Muna fatan Allah ya rahama mishi, Allah ya ni'imta mishi, Allah ya sa halin shi na gari ya bi shi. Tabbas za mu kewa uba.
Marigayin ya kasance kawu ga manajan sashen shirye-shirye ta NTA Katsina, Hajiya Safiya Yusuf. A wani ɓangaren kuma, hukumar gudanarwar gidan talabijin na ƙasa da ke nan Katsina ƙarƙashin jagorancin shugaban tashar Muhammad Lawan Baba sun ziyarci gidan mamacin domin yin ta'aziyya ga iyalansa. An yi addu'a ta musamman domin fatan Allah ya ji kansa ya kuma kyautata makwancinsa. Habib Hussein, labaran NTA.
Fatan Allah ya gafarta masa da sauran al'ummar musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Daga wannan kuma za mu leƙa ɓangaren wasanni domin jin abubuwan da suke wakana.
Jihar Kaduna ta kammala wasanninta a matsayi na uku a gaba ɗaya wasannin, bayan da Bauchi da Delta suka zo mataki na ɗaya da na biyu a gasar karo ta biyu ta National Basic Education School Sport da aka kammala a jihar Bauchi. An gudanar da gasar ne a Abubakar Tafawa Balewa Stadium, inda aka samu halartar mahalarta daga fiye da jihohi guda 20 a tarayyar Najeriya, tare da matasan 'yan wasa suna bajinta a fannoni daban-daban na wasanni. Tawagar jihar Kaduna ta samu gagarumar nasara, inda ta lashe lambobin yabo guda tara na zinare, bakwai na azurfa da kuma bakwai na tagulla a rukuni daban-daban, lamarin da ya bata na matsayi na uku a gaba ɗaya wasannin. Bayan dawowarta gida, shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kaduna, SUBEB, Mubarak Muhammad, ya tarbi tawagar tare da yabawa 'yan wasan bisa yadda suka wakilci jihar Kaduna da mutunci da kuma kima. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
To madalla, sai kuma labaran ƙasashen ƙetare tare da wakiliyarmu Aisha Maigari Kana.
To madalla Hassan, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Aisha Mai Kanna zan gabatar. Shugaban ƙasan Amurka Donald Trump ya ɗauki matsayi mai tsauri kan Iran a yayin jawabinsa na shekara-shekara wanda ake kira State of the Union. Wannan da ma wasu labaran wanda wakilinmu zai karanto, a dakace mu.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauki matsayi mai tsauri kan Iran yayin jawabinsa na shekara-shekara a gaban Majalisar Dokokin ƙasar. A jawabin, Trump ya gargaɗi Iran da yunƙurin sake farfaɗo da shirinta na makaman nukiliya, yana mai jaddada cewa Amurka ba za ta taɓa amincewa da Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Shugaban ya bayyana Iran a matsayin babbar barazana ga zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Ya ce gwamnatinsa na baiwa diflomasiyya muhimmanci, amma ya yi nuni da cewa Amurka a shirye take ta ɗauki duk wani mataki da ya dace, ciki har da amfani da ƙarfi idan har Iran ta ci gaba da abin da ya kira ayyukan tada hankali. Trump ya kuma yi gargaɗin cewa Iran na ci gaba da haɓaka makamai masu linzami masu nisan zango Tare da tallafawa ƙungiyoyi da Amurka ta ɗauka a matsayin masu tada ƙayar baya. A martanin da ta mayar, gwamnatin Iran ta yi watsi da kalaman na Trump, tana mai kiransu marasa tushe balle makama da kuma ƙoƙari na ƙara rurauta wutar rikici. Jami'an Tehran sun bayyana cewa shirinsu na nukiliya na zaman lafiya ne kawai, kuma suna bin dokokin ƙasa da ƙasa. Iran ta kuma yi gargaɗin cewa duk wani hari ko barazana daga Amurka za a ɗauke shi a matsayin tsokana na kai tsaye, kuma za ta mayar da martani cikin ƙarfi domin kare ikon ƙasarta da martabarta. A nan ƙasashen Afirka kuwa, rikicin ƙasar Sudan ya sake tsananta bayan wasu rahotanni da suke nuna cewa jiragen sama marasa matuƙi, wato drones, sun kai hare-hare kan yankunan haƙo zinare da kuma man fetur, wani wuri mai mahimmanci a cibiyoyin tattalin arzikin ƙasar. Hare-haren sun auku ne a daidai lokacin da ake ci gaba da gumurzu tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun sa kai na Rapid Support Forces. Yankin Kordofan na daga cikin manyan wurare da Sudan ke samun kuɗaɗen shiga ta hanyar man fetur da zinare. Lalacewar waɗannan wurare na barazana ga tattalin arzikin ƙasar da kuma rayuwar farar hula. Ƙarshen rahoton kenan.
To a gaida Aisha da labarin ƙasashen ƙetare, yanzu kuma za mu je ɓangaren hasashen masana yanayi don ganin yadda gobe Alhamis za ta kasance. Masu kallon mu, duka-duka iya labaran da muke ɗauke kenan da su a wannan dare, sai dai kada ku manta za ku iya bibiyar labaran namu kamar kullum a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube. Suna da Hassan Rabi Bello, ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa.